Isaac Tanko, ko za ka gabatar mana kanka da kanka?
Sunana Isaac Tanko, ni mutumin Baju ne daga Kaduna State, wanda aka fi sani da suna social media handle ɗina Marafan Tsoriyan. Ni kuma matashi ne mai hasashe na siyasa da kuma al'amuran yau da kullum.
Yawwa, to Isaac, yi mana bayani, duniya ta ɗauka cewa tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir David Lawal shi ya yi wani kalami na sauti da aka yada. Alhali da aka bincika daga baya sai aka gano ba shi ba ne, kai ne. Wani bayani za ka yi cewa lalle kai ɗin ne kai, ba Babachir ba ne?
A lalle wannan abin, kafin dai faɗi wani abu dai, wannan abin da bakin ciki yake, saboda ka yi abu sannan ka ga ana yawo da sunan wani daban da hotonsa, ana mashi shari cewa shi yayi abin da bai sani ba, kuma dattijo mai kima kamar wannan mutumin. So lokacin da na ga wannan abin, na yi bakin ciki sosai sosai, duk mai hankali zai nadama haka. Wato wannan audio din ni na yi shi, kuma da aka fara fitar da shi, an fitar da shi da sunana ne. So ina ganin da yake ma wanda na yi din akwai yanda ake editing ɗin shi, kowa sai fitar da shi yadda dai yadda yake so ya ji. To ina ganin garin haka ne dai, ba dai san ko daga ina aka fito, ko wane ne ya je wannan ya sa hoton wannan bawan Allah aka ce wai shi ne ya yi. Tsakani kuma da Allah ba shi ba ne, ni ne na yi. Kuma ina ganin haka na yi sauri na shiga social media handle dina na addressing general public, na ce ni ne na yi wannan audio din, na ɗauki nauyin wannan audio din, ba Babachir Lawal ba ne. Saboda haka ina kiran al'umman ƙasa gaba ɗaya kar su ɗauki wannan magana da cewa da gaske shi yayi, ba shi ba ne, shi bai san komi a kai ba. Kaji yadda aka yi kenan.
Isaac, bari mu dawo ta kanka. Waɗannan kalamai da kai kusan suna da tsauri ainun, kuma za su iya kai kanka san cewa za su iya tada fitina. Me yasa kai waɗannan kalaman ne?
Wato Malam Nasiru, kana ji ko?
Ina ji.
Mun shiga wani yanayi ne wanda dai bari dai dan koma baya, saboda ka gani na yi wakiltan, na yi mataimakin shugaban matasa na mutanen Baju na ƙasa gaba ɗaya. Kuma a lokacinmu na san mun yi rawan gani sosai na ganin cewa muna neman al'umma su zauna lafiya. Ina cikin wanda suka yi ta kai da kaiwa da dawowa akan fahimtar da matasa su daina ɗaukan fansa duk lokacin da aka yi rigima a wani wuri, wai a tare mutane a hanya ana kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Muka yi gaya musu illan wannan abubuwan. Kuma banda haka, akwai lokacin da ni na san mun yi tawaga, mun bi Fulani har Labduga, muka je muka same su a yi sulhu saboda a dawo a zauna tare. So a cikin wayannan abubuwan da muke yi, da nike yi kullum, ko da abokai ko da wasu magabata, za a zauna ana ganin cewa ana neman a zauna lafiya a arewa. Wannan bambance-bambancen addini ya kamata masu tsaurin ra'ayi a cewa an daina wannan abu, saboda yana tayar ma da mutane hankali. To sai ya zamana cewa kana yin abu na gaskiya na tsakani da Allah, ba yaudara, sannan kuma sai ka ga wasu daban sai su je suna yin wani abin da ku kuke gujewa. Bayan kuma sun yi wannan abin da ba shi da kyau, kana sa ran zaka ga cewa an fita ana tsauta musu. Sai ka ga malaman da ake ganin su da kima a cikin al'umma na addini sai su fito suna tunzura yara da wasu irin ra'ayoyi wanda suke da illa ma ga jama'a da mabiyansu. To wannan abin ne ya tayar min da hankali bayan kisan da aka ma wannan baiwan Allah a Sokoto, duk da cewa ko cikin kuskure ko cikin rashin sani, an dai tabbatar cewa abin da ta yi dai haka din ne, to gaskiya bai dace ba. Ka gane ko? To kuma sai muke ganin cewa bayan da aka ɗauki mataki aka ce a ladabtar da su, sai muka ga wasu malamai sun fito suna tunzura mutane, suna cewa ai a yi kisa ko ma wane ne a kashe shi. Wasu malamai kuma sun fito sun ce ba haka ba ne, suka fito kuma suna zagin wayannan malaman da suke cewa akwai sharadodi wanda ake bi, ko da ma mutum ya yi wannan cikin kuskure ko cikin ganganci, akwai shari'a da ake bi wanda ake cewa.
Eh, ina ji, wace shari'a ce? Karisa wannan magana.
Da na ga wannan ne yadda su malaman nan suke fitowa suke tada hankulan mutane, na yi wannan audio, na yi making reference, ban san me ake cewa da Hausa ba, su kalaman wannan malaman.
Eh, kai ka kafa hujja da su, kai misali.
Yawwa.
Ka kafa hujja.
Na kafa hujja da abubuwan nan da malaman nan suke faɗa. Maimakon su kwantar da hankalin jama'a, sai sun fita suna tunzura mutane. Shine na fito na yi audio nan da Turanci da Hausa. A na Turancin ma har na making wannan, na kafa hujja, na ce a ya za a yi a ce Islamic wanda suke koyarwa da addini su fito cikin jama'a, suna fitowa bainin jama'a suna faɗan irin wayannan abubuwan.
Yawwa, to Isaac, ina zuwa, kafin mu yi nisa a cikin zantawar, shin ɗazu kamar kati ita ma abin da Deborah ɗin nan ta yi ba daidai ba ne, kamar ta yi kuskure, ƙara mana haske, me ka ɗauki abin da ta yi ɗin?
Eh to, kamar yadda na faɗa daga fari, na ce idan dai wannan audio ɗin ita ɗin ta yi, ka gane ko? Idan dai ita Kuri ne ko kuma cikin sani rashin sani ta yi ba daidai ba ne, saboda dole zai tada hankulan mabiya. Wannan dole ne, ko ka ki ko ka so, wani zai haƙuri, wani ba zai ba. Kowa da irin ganewan shi. Tun ba in ka je ka samu cikin wanda suke da tsatsauran ra'ayin addini, wani ba zai fahimce ka ba, wani ko ya fahimce ran shi zai ɓace, zai maka hukunci daidai yadda shi ya gane. Ka ji maganar da nake kenan.
Isaac, abin da ai ka faɗa cikin wannan saƙon naka, kusan duk inda misali mabiya addinin Kirista suka fi yawa su kai hari kawai su kamar kashe musulmi. Shin duka waɗannan malaman da suka yi maganan guda nawa ne an kwatanta da yawan musulmi da suke Najeriya?
Wato Malam Nasiru, ina ga wani lokaci zaka faɗi abu kuma wani sai mashi fasara daban. Kuma wani lokaci in ka faɗi abu wani mutum ya fasara ba za ka ce ya yi daidai ko bai daidai ba, saboda iya ganewan shi kenan. Amma mutum ya saurari shi fiɗan da na yi, na ce wannan malaman irin kalaman da suke faɗa suna tunzura mutane ne. Idan kuma sun tsaya kan wannan matsayin, wato su ma Kirista inda suka fi rinjaye da mutum ya kira ka arne ko ya kira ka kafiri, kana bin Allah fa, sai mutum ya kira ka kafiri ko ya ce da kai arne wanda ba shi da addini, shi ma kaman blasphemy ne a turance ga addininka, kuma akwai shi a Bible. Na ce to idan haka ne su suke faɗa, so Krista su ma sai su tashi da an ce maka arne ko kafiri sai ka kama mutum ka yanke shi ka kashe shi.
Isaac, in ka kula fa waɗannan kalamai baka fayyace su kamar haka ba, wato abin da yake nuna kamar kawai a inda duka mabiya addinin Kirista suka fi yawa, in suka ga musulmi kawai su kama kashe su ne kawai, ko da ma ba su yi komai ba.
A shi audio ai kashi biyu ne. Shi yasa na ce maka a fitar da audio ma akwai wanda suke editing, akwai wanda aka fitar da shi aka editing ne shi, kowa ya fitar da shi daidai yanda yake so ya ji ne. Ka fahimce ni? Shi yasa ni abin da ya mun bakin ciki ma kenan. Kowa ya fitar da shi daidai abin da yake so ya ji da kunnen shi ne. Ka ji abin da ya faru kenan. Amma wannan
Isaac, idan za ka iya tuna kalmomin da ka yi amfani da su a asalin audio ɗin naka, ka yi mana su yanzu kowa ya ji mana.
Eh to, saboda ba zan iya in sake maimaita su daidai yadda ya kamata ba, in ba dai audio ba ne, kila zan ƙara playing din shi in ɗauki sautin shi gaba ɗaya wanda na playing.
Eh, yi mana ba za ka iya tuna kalmomin ai, ko da baka yi su daidai da ka faɗa ba ma za ka tuna asalin abin da ka faɗa don kowa ya fahimci saƙon da ka aika ɗin.
Kamar yadda dai nake gaya maka Malam Nasiru, wannan kalaman idan na ce zan shimfiɗa su ɗaya bayan ɗaya daidai yadda na yi shi, tsakani da Allah yanzu ba zan iya ce mashi gashi ba, zan iya kila, amma so na da shi ne in saurare shi sai in fitar da shi daidai yadda na faɗa, ba cire kalma ko kuma ƙari a cikin shi.
To yanzu mu baka dama ka saurara ɗin ne sannan mu ci gaba da zantawar, ko kuma mu ci gaba da zantawar mu bar wannan maganar?
A ina ganin gara mu ci gaba da zantawa.
Isaac, ka sani, ka san yankin musamman ma yadda kake kudancin Kaduna ana samun irin wannan matsala ta faɗace-faɗace inda ake wani lokaci ana samun asarar rayuka ko da sunan kabilanci ko da sunan addini. Ka san irin waɗannan kalamai da kai suna da hatsarin gaske, za su iya shafar wanda bai ma ji ba ma bai gani ba. Kawai saboda bambancin addini ya haɗa mutane shikenan sai kawai a kama kashe juna. Me yasa baka yi tunanin cewa wannan abun zai jawo hatsari ba ka faɗa?
To Malam Nasiru, bari in faɗa maka wani gaskiya ka ji. A yankin da ni na fito da matasan da na sani mabiya addinin Krista a kudancin Kaduna, wallahi tallahi ba wanda zai ɗauki kawai dan ya ji an faɗa ba sai tashi je kama wani tare shi kashi wajen wannan kalaman. Mu mun san ba za su yi haka ba, ni na san ba za su yi haka ba, saboda wannan kwatanci ne aka yi da maganan da wayancan malaman suke yi, suna tunzura mutane. Su ma abin da na duba shine idan kake ganin kana malami sannan ka fito bainin jama'a kana faɗan irin kalaman nan, ba kowane musulmi ba ne zai je aikata abin da kake faɗa. Amma akwai mabiya da yawa wanda ko cikin ganewa ko rashin ganewa za su je ma su aikata wannan abun ko da sheri, saboda za su ce ai akwai malamin da ya tabbatar da cewa wannan abin daidai ne. Ka ji abin da ya kawo haka. Amma ba wai wannan abin da niyyan wai a je a jimma wani ko a kashe rai ko a kawo rashin zaman lafiya, wanda ke Allah ya sa ba abin da ya faru haka.
Amma idan wani abu ya faru yanzu aka kashe wasu mutane daga wannan saƙon naka, za ka yi mamaki tunda kamar ka ba da umarni ne ai kawai a ci gaba da kashe-kashe, Isaac?
A kamar yadda na faɗa maka Malam Nasiru, ba wanda zai je ya kisa saboda wannan umarni, saboda ba umarni aka bayar ba, kwatanci ne aka yi da abin da wasu malamai suke faɗa, wanda ya nuna cewa idan mu ma ko wani ya tashi, ko ba ma daga nan ba ko ma daga ina ne, wani ya tashi ya ce shi ma aka ce mashi haka zai tashi kawai ya ɗauki doka da hannunsa ba tare da shaida hukuma ko kuma gwamnati ba, kaga ba zai yi kyau ba. Kaga dalilin wancan kenan, ba wai tunzura jama'a ba ne.
To Isaac, ai yanzu da irin waɗannan bayanai, misali wannan in an ce misali malamai ne.
Ka ji haushi sun yi magana bayan wannan abin da ya faru a Sokoto ɗin. A ina kama misali da na ce ma malaman ma gaba ɗaya an tattara su waɗanda suka yi maganan ba su fi mutum 30 ba ma gaba ɗaya. To, shin su ne suke ɗaukar matsayin inda duka Kirista suka fi yawa shikenan sai su kai hari ga musulmi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba?
Malam Nasiru, kamar da na faɗa maka a baya, ba an yi don a ce wai mutum ya je kashe wani ba ne. Kuma dai idan kuma wani lokaci za mu koma baya mu sake mu duba. Ni mai sauraro ne, ni kuma mai bin sharhi ne sosai wani lokaci na malaman addinin musulunci. Muna gani wannan irin malaman suna nan da yawa wanda suke fita suna tunzura mutane ko kuma suna kwaisuwa wanda yake kawo gaba ko kuma kiyayya a tsakanin al'umma. Ai suna da yawa da suke faɗa kafin wannan abin ya faru. So da wannan abin ya faru kuma na haɗa na duba me amfanin haka. Ana neman a zauna lafiya a ci da ƙasa, al'umma su nemi abin da zai zama na dogaro da kai, mutane su samu walwala da kwanciyar hankali. Sannan wasu tsirarun malamai su dinga fito suna irin wannan abu. Kuma ni haihuwan arewa ne, na san yadda yanayin arewa yake, da kuma idan ka ce zaka tunzura mutane, mabiyanka suna da yawa. Ko mutum ɗaya ne ko malami guda ɗaya ne yana da mabiya, wanda idan suka taso suka ce za su daidai abin da malamai, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Kaga abin da na gujewa kenan.
Isaac, a irin ka'idar ka wani abu ne in haka ne in dan ɗazu ka fara misali da ko a ce kafuri ko a ce mai wanda a hakan ka ɗauke shi a cewa kamar saɓo ne shi ma a littafin a Bible. Waɗanne irin ƙa'idoji ne kai ka bayar cewa idan an faɗa shi kenan wanda ya faɗe su shi ma sai a ɗauke shi mai saɓo ne sai a kai masa hari a halaka shi?
Wato ka ji kamar yadda na gaya maka ɗazu, na ce maka na yi shimfiɗa ne bisa ga wannan tunzurawa da malaman nan suka fito suke. Bari ma an gaya maka, ai akwai saƙon da Shaggumi fito har na turo bidiyo na ce to a saurari kalaman Shaggumi wanda mu mun tashi tun muna yara mun san ubansa, har gashi mun kai inda shi ma yake koyarwa muke gani. Na ce a duba shi wannan kalaman shi da ya faɗa cewa akwai dokoki da ya kamata a bi na yin wannan abun. Kuma na sake na gane cewa akwai malamai da yawa da suka fito kuma suke batanci, suke kiran suna zage-zage, suna wasu irin koyarwa wanda bai tafi daidai da abin da ya faɗa. Na duba na ce to ai wannan ma kamar duk cikin tunzurawa ne, da yake har za a samu shehun malami da zai fito ya yi bayani haka, ya fiyo ya dinga kwatin ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa ga ka'ida ga ka'ida, sannan wasu malamai su sake fitowa suka ce ba haka ba ne, har suna zagin shi. To kaga ya nuna cewa su kaman ganganci ne suke tunzura jama'a a yi wannan abun wanda kuma ba daidai ba ne.
Isaac, na ce kana karanta Bible?
Ina karanta Bible.
Daga farkon farawa zuwa ruwar manzanni, wato daga Genesis zuwa Revelation. Shin littattafai nawa ne ma a shi littafin Bible ɗin?
A iya sani na Bible yana da littattafai wajen 60 da wani abu, tsakanin 64 zuwa 66.
Littattafai 66 ne gaba ɗaya.
Eh.
Daga kan sabon alkawari zuwa tsohon alkawarin gaba ɗayan su littattafai 66 ne.
66.
To yi mana bayani inda ake yi wani bayani wanda ya zai goyi bayan maganganun nan da ka faɗa na cewa akwai saɓo da kuma in an yi wannan saɓon da umarnin da aka bayar cewa in an yi saɓon a kashe mutum.
Wato shi maganan littafi da maganan addini da fassara, ko a cikin masu rubutu wani yakan yi fassara daidai nashi, mai ji kuma yana nashi ganewa. Akwai inda na sa Leviticus, ban san sunan da Hausa ba fa, na sa Leviticus 24:16.
Sura ta 24 aya ta
aya 16.
Aya ta 16, me aka faɗa wajen karanta?
Na yi kwatanci da maganar cewa duk wanda bai yi yadda da maganar Allah ba ko yi zagi ga Allah, hukunci shi kisa ne, ko ya zagi magabata kamar iyayensa haka, hukunci kisa ne. So a wannan kuma akwai malaman da su ma suke wannan fassaran. Kaga kamar yanzu ka ce kana Krista, sai mutum ya zo ya kira ka ya ce kai mai bautan gunki. To kaga Allah da kake bi a nawa ganewa a wannan ayan shine mutumin nan yake kira gunki. So da kaga cewa mutum haka in za a bi wannan dokan ne, shi ma yana da hukuncin kisa, saboda batanci ne ga Allah da kake bi. Ka fahimce ni?
Eh, na fahimci, ina jinka, ina ji.
To shikenan.
To wannan ya nuna kenan in an kwatanta da ita abinda wannan yarinyar ta yi da misalan da aka kawo, waɗannan malamai da suke magana idan suka kawo ayoyi Alkur'ani suka fasara, su ma ba su yi laifi ba kenan, tun daga kai ma abin da ka faɗa daga wannan littafi na Leviticus.
Eh to, fassaran da yake ana samun bambanci a fassara, wannan ya ce haka ne, wannan ya ce a'a. Kaga kuma Allah ne kawai ni na bada gaskiya shine mai dokan fansa. Ko a Christianity da yake mu Bible da akwai dokokin da muke musu kallon cewa dokokin tsohon alkawari ne, ka gane ko? Bayan zuwan Isa Almasihu an samu yanci, akwai dokokin da a Bible mu ba mu amfani da su. Ba wai sun mutu ba ne, kalamai ne na Ubangiji lokacin manzanni ne suka fitar da wayan nan. Amma akwai dokokin da mu muke ganin bayan zuwa Isa Almasihu wanda ya mana kwaisuwa cewa duk abin da mutum ya maka a duniya kar ka ɗauki fansa.
Amma shi Isaac,
Allah shi kaɗai ne mai yin fansa.
Littafin Leviticus yana tsohon alkawari ne ko yana sabon alkawari?
Yana tsohon alkawari ne.
To, saboda haka a cikin bayanan da ka faɗa sabon alkawari, wani ko misali zaka kawo, wani littafin zaka kawo? Duk daga littattafan nan na Mata, na Luka da har zuwa Ruyar Manzanni, ka kawo misali guda ɗaya da zai goyi bayan abin da ka faɗa.
Daga dai cikin sabon alkawari nake gaya maka, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, wanda tun ina yaro akwai suwa tun daga catechism zuwa Sunday school, daga cikin littafi mai tsarki, ayoyi takaddu da yawa a cikin littafi mai tsarki sun gaya mana duk abin da mutum ya yi maka kar ka ɗauki fansa, Ubangijin Allah da ya ka yi wannan mutum shi zai ɗauki fansa akan duk ma ko ma shari aka maka. Sannan kuma a cikin dokokin Allah da Allah ya saukar mana a Bible guda wanda ta hannun Annabi Musa, a cikin dokoki 10 nan,
Wato littafin Attaura kenan, 10 Commandments of Moses, littattafan nan na dokoki 10 nan.
cikin Akwai inda an ce kada ka yi kisan kai, mu kuma mun yadda da haka, kuma mun ba da gaskiya. Shi yasa ma ba ma wanda zai tashi kawai ya je ya ɗauki wuka ko ya ɗauki adda ko takobi ko gariyo ya je ya ce wai dan ka zagi Krista ko ka zagi Jesus ko ka zagi ka kira mutum arne, wai sai bi ka ce zai kashe ka, ba zai faru bane.
To amma in haka ne
Mun riga mun ɗauke shi.
Isaac, in haka ne kaga umarnin da ka bayar ya saba kenan da koyarwar littafin Bible.
Ai ba umarni na bayar ba, Malam Adamu El-Hikaya, na gaya maka shimfiɗa ne wanda an yi, na yi kwatanci da abin da wayancan malaman suke faɗa. Wanda ya
Wato kamar ka rama ne kai ma ka sauka daga kan tafarki ka faɗi abin da ranka yake so kenan.
Eh, kaman akwai na faɗi abin da raina yake so kuma ba abin da raina yake so ba, da yake na yi kwatanci ne da abin da wasu malamai suke faɗa, kuma ni na ba da gaskiya suna tunzara jama'a ne. Shi yasa ne kwatanci da ce idan su ana cewa a ladabtar da mutum, sannan su suna fitowa suna cewa ai sun yi daidai, har suna cewa Allah ya saka musu a lokacin da hankulan mutane yake a tashe. Tsakani da Allah, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, na san kai musulmi ne, amma a lokacin da hankula suke, sannan kuma ka san abin da yake, ka ga mabiyan nan ko a addinin Kirista akwai masu majamu da yawa na kansu yau suna da mabiya, kuma yawancin mutane za ga suna bin abin da koyarsuwan da wayannan suke masu ne, malaman nan nasu, ka gane ko? Saboda idan kuma ko a musuluncin, to idan kana da mabiya da yawa sannan ka fito kana tunzura su, za ka yi ma al'umma illa ne ko kuma koyarsuwa ne na addini kake yi.
A ƙarshe Isaac, shin har yanzu kana kan maganar ka ko kuma yanzu kai ma ka yi nadama za ka iya sauya kalaman da ka faɗa?
A Malam Nasiru, bari in gaya maka gaskiya ka ji, ba mutum da yake a duniya mai hankali wanda yake cikin hankalinsa sosai da zai faɗi abu ko an gane shi ko ba a gane ba, wanda abu zai kawo tashin hankali da rashin jituwa da kuma rashin ganewa, da zai zauna ce ba zai nadama ba. Ka gane ko? Saboda bayan da na ga yadda mutane suka ɗauki abin, dole na yi nadama. Na yi nadama kuma na yi rubutu na faɗa cewa mutane su yi a yi haƙuri a zauna lafiya. Ba abin da ya fi daɗi a duniya a cikin al'umma kamar zaman lafiya. Wannan na rubuta na faɗa. Har na nemi gafara, eh, ko kuma zan eh kamar gafara ne. Na ce ai shi kamar shi Emir of Jama'a wanda an tashi an daɗe an san juna tare, har na yi rubutu na ce a wannan kalaman na san musamman shi ya ɓata masa rai, ya yi haƙuri. Kaga wannan nadama ne.
Shikenan. Isaac Tanko, muna fatan nan gaba mun neme ka da wata zantawa za ka sake ba da dama a yi magana da kai.
Insha Allahu ina nan duk lokacin da ka kira ni akan wannan zancen, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, zan fito zan yi bayani. In dai zai kawo jituwa da kuma zaman lafiya mai ɗaurewa, kaga abu ne mai kyau.
Shikenan. Isaac, sai mun sake zantawa in Allah yarda.
To na gode, Malam Nasiru.